Sallallahu ko kuma mutanen duniya, ina so ku san wani abu. Kowa a wannan duniyar ajizi ne, tare yake, bai cika 10 ba, dan bai cika 10 ba, dan kuskure ne. So wannan bawa Allah yayi kuskure ba bai kuskure, but ya kamata menene a zo a rinka bayyana mishi billati hiya ahsan, a tsaya a saurare shi, ba a san meye damuwansa ba. Ni ba malami ne ba, malamai bai tsaya ya saurare su ba. Dan me? Dan ni na bashi girman shi ne, na tsaya na saurare shi. Ya kamata mu rinka yin adalci. Ni ba zuwa ne ba in daure mishi gindi wai abin da yake daidai ne ko a ina so ne ku gane, mutum ka tsaya ka saurare shi, ka ji menene matsalan shi. Ko da ba zai yi ba za ka mishi maganin wannan abun ba, ka ba shi daman ya haife da abin da yake damun shi. Da a lokacin nan an ba shi dama ya haife abin da yake damun shi, ba zai ci gaba da abin da yake ba, za a zo har wannan gabar ba, ba zai je ma ya rungumi TikTok ba. Wannan shine. To ya kamata duk yanayin a rayuwa a rinka wa mutum uzuri, a tsaya a saurare shi. Ni na tsaya na saurare ka, kuma insha ma Allahu wa America ina buƙatar wani alfarma guda ɗaya, guda ɗaya. Ina so ka koma gida, yayanka in nan wanda ya gayya aka maka duka, aka yi maka wannan bidiyon, ka je ka kai mishi ziyara. Ina son ka yi mini bidiyo ka je ka yi mishi ziyara, ka je a fahimci juna da shi. In yafe juna ne, ku yafe wa juna, ku gani menene bukatunka. Kuma ni zan shiga cikin wannan zancen, zan yi magana da shi kan shi yayanka, saboda idan na ji maganan hannun dama, ya kamata in ji maganan hannun hagun. To na saurare ka, shi ma zan saurare shi. So abin da muke so shine, amsa da nake so daga bakinka guda biyu ce. Shin za ka yi min alkawarin za ka koma gida ka je ka ziyarci wannan yayan naka?
Eh, zan iya zuwa ziyarce shi. Tabbas zan iya zuwa sa. Ina da ƙarfin da zan iya shiga. Ba zan ji tsoro ba. Dalili, saboda ina da bako. Saboda ni abin da yasa koma nan, saboda threatening da suke, duk wanda za a ma threatening, bayan an ma wannan abun kuma a dawo ana ce ma sai mun kashe ka, sai lokacin an bubuɗe account da sunana da yawa ne. So sai a ce an kafe, an yi kaza, an yi kaza da hotona da sauransu. So a ciki akwai da suke kira na, suke ce min na koma TikTok ko za mu zo mu ƙara ma wannan abin da muka ma, za mu zo mu ƙara ma wannan. So kaga irin wannan abubuwan zai tunzura mutum dole.
Gaskiya ne, gaskiya ne. A America na fahimce ka ne, ni fa na fahimce ka. Yawwa, akwai wasu manasa na magana zai yi saɓani da su, saboda me za su kalla kaman wai wannan waye zan bashi fiska ko kuma zana magana shi. Dole zan bashi lokaci shi, dan uwa dan adam ne.
Abin da aka mu a lokacin, dan uwana ne fa a cikin cewa wai a nemo anko, a samu anko. Dan uwana fa da na ga na taimaka, na taimake shi, wani a ciki na ma taimake wani. Ni a rayuwata na ce, amma ki ce mu a samu anko a daure ni ko a mun kaza, a mun kaza. So idan na tuna na ji wannan abu, sai ga a'a. Kuma bayan na tafi na ci gaba da abun, sai na ga ana mun maganar kisa. Bayan na tafi na ci gaba da abun, sai na ga maganar kisa kisa tana shiga ciki kawai.
Okay, ba damuwa.
ce to Shikenan, ba da kuɗi.
Kai haƙuri.
Abin da nake.
Kai haƙuri, duka ɓacin rai ne ya kawo irin haka wai America. Sauran kuma buƙata ta ta biyu ita ce, ko kuma tambaya ta ta biyu ana ita ce, shin yanzu why America, wannan life inda ake yin batsa a shi, ana baɗala a shi, ko kuma wannan life inda kake yi kana yin batsa kana yin baɗalan nan, shin za ka iya barin wannan abu ko ba za ka iya ba? Ka iya ba.
Kana ji na, Zul? Zul?
Ina jin ka.